Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Daga nan har ka dawo zan ci gaba da nema maka kariyar Ubangiji ya abin alfahari na. Dariya Mubarak tare da faɗin nagode matar kirki. Amma dai ki yi ƙoƙari ki tashi ki sallah sannan ki karin kumallo domin bana buƙatar yunwa ta riƙa wahalar min da ke. Samira ta keɓe baki cikin shagwaba tare da faɗin wai me ma ka dafa ne? Allah ya sa girkin ya yi daɗi har ma da ka zo kana wani cika mini baki wai ka yi girki.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Mubarak ya ce mata au kina wasa da girki na ko? Kada ki manta fa makarantar kwana na yi, kuma kin manta a lokacin da kike amarya har raba girki muke yi? Har Allah Allah kike yi ranar girki na ta zo. Saboda kina da tabbacin cewa girki na ya fi naki daɗi. Ku matan nan ba ku iya komai ba sai cika baki, kamar an gaya muku cewa maza ba su iya girki ba. Samira ta yi murmushi tana magana cikin wasa, tana faɗin ba wani nan, ba wani nan. To ai dama saboda in huta ne shi yasa nake Allah Allah girkin naka ya zo, ba wai dan kafi ni iya girki ba. Suna cikin wannan maganar ne Ikram ta kalle su ta ce momi Abba ya fi ki iya girki. Kin manta ran nan a tuwo yayi. Dukansu suka kwashe da dariya. Daga nan ne sai Mubarak ya janwo Ikram jikinsa yana faɗin yauwa mamana. Kin san gaskiya. A daidai wannan lokacin ne Samira ta yamutse fuska tamkar mai jan amai. Mubarak ya saurin kallonta yana tambayar ta lafiya kuwa? Ya naga kin yamutse fuska haka? Basarwa Samira ta yi ba ta bashi amsa ba har sai da Mubarak ya sake tambayar ta a karo na biyu. Daga nan ne sai Samira ta bashi amsa da cewa wallahi tun jiya nake ji tamkar zan yi amai, sannan kuma ga zazzaɓi yana neman lulluɓe ni. Mubarak yana jin haka sai ya kalli su Ikram sannan ya gaya musu cewa yarana ku tafi mota kun ji? Ku je ku jira ni ina zuwa, idan na gama shiryawa zan fito mu tafi. Samira ta kama hannun Affan da Ikram ta yi musu addu'a sannan suka yi mata sallama suka fice daga ɗakin. Bayan sun fice ne sai Mubarak ya gyara tsayuwarsa sannan ya kalli Samira ya ce mata, Samira kika ce kina yin amai ko? Sannan kuma kina yin zazzaɓi. Daga nan ne sai Mubarak ya dafa kan Samira ya shafa. Ya ce mata to ai na ji har yanzu jikin naki da zafi kuma ma alamun har yanzu da zazzaɓi tun daga shi kanki yana da zafi. Mubarak ya kalli Samira ya sake ce mata ni fa ina zargin wani abu. Cikin sauri Samira ta ɗaga ido ta kalle shi ta ce masa me kake zargi? Ni fa ce maka nayi ina jin amai ba ce maka nayi na yi amai ba. Mubarak ya ci gaba da cewa na fa san ki Samira. Ni da ma tun last week naga kin canja min gaba ɗaya, kin yi fari, kin yi kyau sosai, sannan kuma kin ɗashi. Shi yasa zaki ga lokaci zuwa lokaci ina ƙura miki idanu. Daga nan ne sai Samira ta bi shi da kallo, ta yi magana cikin shagwaba, ta ci gaba da cewa ni fa babu komai na gaya maka ya Mubarak. Mubarak ya ci gaba da magana cikin lallaɓi yana shafa kan Samira. Mubarak ya ci gaba da magana yana cewa to na ji ba komai, amma dai ki shirya idan na dawo daga wurin aiki za mu tafi asibiti da daddare. Samira ta zabura sannan ta ce asibiti kuma? Ni fa ba ciki ne da ni ba. Mubarak ya ce mata ai ba abin mamaki ba ne, mace da mijinta ai bai zama abin mamaki ba idan an ganta da ciki. Kuma waye ma ya ce miki ciki ne da ke, ko har kin kama kanki da wuri haka? Ai kamata ya yi ki bari idan mun je asibiti, idan likita ya tabbatar kin ga sai ki musa da hujja. Mubarak yana gama faɗin haka ya murɗa ƙofa ya fita tare da faɗin sai na dawo kuma ki kula min da kanki.
Samira ta bi shi da kallo tare da nazarin abin da ya faɗa. A ranar da yamma bayan Mubarak ya dawo, sai ya mata maganar tafiya asibiti, inda Samira ta kafe akan cewa ita san ba za ta je asibiti ba. Tsayawa Samira ta yi tana ta famar yi masa shagwaba, haka Mubarak ya ta lallaba ta kamar kwai, daga ƙarshe ya samu nasara suka tafi asibitin. Isar su asibiti ke da wuya, Samira ta yi wa likita bayanin abin da yake damunta. Ba tare da ɓata lokaci ba, nan da nan ya sa aka yi mata gwaji. Zama suka yi suka ɗan jira sakamakon ya fito. Bayan wani ɗan lokaci sai likita ya kira su ofis gaba ɗayansu tare da Mubarak da Samira. Suna zuwa suka zauna, bayan sun gaisa da likita sannan likita ya miƙo wa Mubarak takarda tare da faɗin, "Ina yi maka murna, ina kuma yi maka fatan alkhairi." Likita ya ɗora da bayani yana cewa Samira tana ɗauke da ciki na tsawon sati 4 da kwana 2, inda nan farin ciki ya bayyana a fuskar Mubarak. Mubarak buɗe takardar ya yi cikin sauri yana karantawa, daga bisani ya yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Alhamdulillah." Kallon Samira ya miƙa mata takardar tare da faɗin, "Kin ji abin da nake gaya miki ko Samira? Dama na gaya miki ciki ne da ke, amma ke kan yarda." Nan da nan kunya ta lulluɓe Samira, ta yi ƙasa da kanta ganin yadda likitan yake ta murmushi. Ita dai Samira ba ta yi magana ba, sai daga bisani ta ce a cikin ranta kuwa ta ci gaba da cewa, "Gaskiya wasu mazan ba su da kunya." Cikin zumuɗi Mubarak ya ci gaba da magana yana cewa, "Amma likita, mai binciken ku ya nuna, mace za a haifa ko namiji?" Likita ya murmushi ya ci gaba da cewa, "Haba Mubarak, sai ka ce wanda za ka yi haihuwar fari? Ai tukunna sai ya yi wata 4 za a gane menene yake a cikin cikin. Ai ba a busa masa rai ba yanzu, ko ka manta ne?" Kawai sai Mubarak ya dafe kai ya ce, "Kash, na manta likita, sai a yi min afuwa, kasan yadda nake son yara." Wannan shine dalilin da yasa ga baki ɗaya na sha'afa. Likita da Samira dukansu suka kwashe da dariya. Suna ta dariya ganin yadda Mubarak ya ruɗe. Kai tsaye Mubarak ya saka hannunsa a jihu, ya ciro wayarsa ya fara lalaban namba. Lambar hajiyarsa ya nemo kai tsaye ya ce, "Samira, bari na kira hajiya na gaya mata kin sami ciki, kin san ko da yaushe tana cikin farin ciki. Ko da yaushe burin hajiya shine ta ga 'yan jikokinta. Kullum na je gidan sai ta tambaye ni wai har yanzu baki da komai." Yana gama faɗin haka Samira ta dakatar da shi da hannu tare da faɗin, "Don Allah yaya Mubarak ka bari, daga baya ta sani. Wai kai ko kunya ma baka ji?" Sauri Mubarak ya ɗago ya kalli Samira ya ce mata, "Kunya kuma? Menene abin kunyar dan na sanar mata an samu karuwa, wanda dama kullum abin da take tambaya kenan? Samira, kada fa ki manta ita fa ni kaɗai ta haifa. Haba Samira, wai ke komai kunya?" Likita ya kalli Samira ya ci gaba da cewa, "Yo Samira, ai karuwa ce, abin a faɗa ne, Allah dai ya raba lafiya." Nan da nan Mubarak ya nuna jin daɗinsa dangane da maganar da likitan ya yi tare da faɗin, "Gane min hanya dai likita." Ita kuwa Samira murmushi kawai take yi, kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana cike da kunyar Mubarak. Shi kuwa Mubarak bai fasa kiran hajiyarsa ba, domin kuwa a yanzu har wayar ta fara ringi, inda aka yi sa'a ringi na ɗaya, na biyu, kafin a fara na uku hajiyar tasa ta ɗaga. Hajiyar tana ɗagawa Mubarak ya mata sallama, bai ma bari ta amsa ba, inda ya ci gaba da ce mata, "Hajiya, albishirinki. Samira dai ta sami ƙaruwa." Hajiya ta nuna farin cikinta a waya sosai. Daga nan ne Mubarak ya ɗauki matarsa ya sa ta a mota, suka koma gida cikin lallaɓawa.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.